الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu wannan dama, ya bamu wannan fursa don a tarban wannan wata mai albarka, wata na Rabi'ul Awwal, watan da aka samu haske na duniya da lahira, watan da aka samu rahma daga Allah ga dukkan halittu, watan da da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake jin ƙan bayinsa, kasancewar an samu mai rahma wanda ya kasance ra'ufun rahimun aw harisun bil mu'minina ra'ufur rahim. Watan Maulidi wata ce da ake farin ciki a duk shekara in ta zagayo, saboda an samu fiyayyen halitta, malamai magabata, wanda ya kai shekaru sama da 1000 ana marhaba da wannan wata mai albarka, har aka samu har yanzu ana yin sa, musulmai suna farin ciki da samun wannan bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman shi Allah idan ya baka ni'ima, dole ka gode mishi akan wannan ni'imar ko ka bayyana shi. Wannan ma shi ma shari'a ce. In ka so ka bayyana wannan ni'imar da ya baka ko kuma ka ɓoye shi, duk dai, amma bayyana wannan ni'imar ya kasance shine halin mumini. Domin Allah Maɗaukakin Sarki da ce mana: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Ka bayyana ni'imar ma shi ma shari'a ce, musulunci ne. Domin ma'aiki sallallahu yake ce mana: "At-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun." Rashin godewa ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki yana cikin guje masa da kuma rashin yadda akan abin da ya maka, saboda ai duk irin ni'imar da Bani Isra'il suka samu, kasancewar da Allah ya musu annabci a cikinsu, ya ba su sarauta na wannan gari mai albarka na kasan Bani Isra'il, da Allah su maɗaukakin sarki yake ce mana: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa idh ja'alakum anbiya'a wa ja'alakum mulukan." To ai ba su kai mu da muka samu ma'aiki ga wannan al'umma da aka ce mana ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To duk irin ni'imar da suka samu ba su kai mu ba, kasancewar mu ne ni'imar namu har Allah ya wasafta mu da cewar kuntum khaira, mun samu khairiyya kasancewar mu al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah Maɗaukakin Sarki da yake ce mana: "Kul bi fadlillahi." To in ka fassara wannan falalan Allah ya zama Alkur'ani, to wa bi rahmatihi din, shin ma'aiki bai zama rahama ga Allah ba, ko kuma bai zama rahama ga talikai ba? Saboda Allah shi ya siffanta shi da wannan rahamaniyar cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ya zama musuluncin, amma ma'aiki ma shi ma rahama ce. Wannan dalilai sun tabbata, kuma wannan nassi ne kuma qat'i cewar ma'aiki ma shi ma rahamar Allah ne, ko kuma rahaman halittu ne. Allah shi ya siffanta shi da cewar ka zama rahama, kasancewar ka mun aiko ka ne saboda ka zamto rahama ga su, ga halittun nan. To mun yi farin ciki, kuma za mu yi farin ciki, kuma duk sati za mu yi farin ciki haifuwansa. In Allah ya ba mu dama mu yi azumi, kuma azumin za mu yi ne don saboda mu yi farin ciki ga samuwan ma'aiki. Mu Allah idan ya so ya ba mu ladan, ko kuma ya zama ladan ya tara shi ya sa a yaddan ma'aiki, mu dai mun yi shi ne saboda mu muna son ma'aiki, mun yi farin ciki ne kamar yadda ma'aikin ya yi wannan azumin, kasancewar wannan rana da Litinin da aka haife shi, dan ranar munasabar wannan ranar suna shi ko kuma ranar da aka haife shi, Shi yasa yake ɗaukan azumi cewar zaka yawmun fihi wulidtu. Yasa malamai suke cewa in dai Abu Lahab, kaga an san cewar shi kafiri ne, kuma ya kasance Allah subhanahu wataala ya siffanta shi da cewar tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu aw ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab. Amma dai me yasa yake samun amfanin wannan rahamaniya da farin ciki da yayi na samun ma'aiki a duk ranar Litinin da ake shanya shi ko kuma ake bashi wannan shayarwa na ruwa na Kausara ko kuma na ruwan aljanna? Cewar iza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi muhalladan, ata annahu fi yawmi ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada ja'a mu'minan. Kasancewar shi Abu Lahab ɗin nan da ya zama shine la'ancacce a wajen Allah, kasancewar da aka ce an haifi ma'aiki da ya farin ciki har ma ya ‘yantar da baiwar da aka santa da Suwaibatul Aslamiyya, amma duk da haka a duk ranar Litinin ana shanya, ana bashi wannan rahamar ta ma'aiki sallallahu wajen shayar da shi. To in ba wawa jahili mara rabo na ƙarshe da Allah ya tsinke mishi wannan rabo na rahamansa ba, ba zai taɓa cewa ba zai yi farin ciki cewar watan da aka haifi ma'aiki ya zama ya tara mutanen, shi ma shari'a ce kamar yadda muka ce muku, ko kuma ya yi farin cikinsa a cikin karan kansa ko a cikin iyalansa, ko shi karan kansa ya yi farin ciki ya yabi ma'aiki, ya yi mishi ta baitocinsa na madihi kamar yadda sahabbai suke yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Agharru alaihi linnubuwati khatamun min Allah maimunun yaluhu wa yashhadu, wa damma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idza qala fil hams al-mu'adhdhin ashhadu, wa shaqqa lahu fadl arshi mahmudun wa hadha muhammadun. Haka Hassan bin Sabit yake ce mana: wa fina rasulullah yatlu kitabahu idan shakka ma'arufun min al-fajr saqitu, da sauransa. Ko kuma suke yaban ma'aiki sallallahu da cewar wa ajmalu minka aw wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u, da sauransa. Akwai abuyatai da dama ma'aiki sallallahu kuma maulanmu wa sa'adatul anam al-Sheikh Ibrahim Inyas shi ma ya zo yabi ma'aiki da cewar Muhammadu farkun bainan nas, da Sahih Bukhari shi ma ya tabbatar da haka. Mana Imam Bukhari shi da kansa ma ya ce Muhammadun farkun bainan nas, cewar mala'ikan Jibril shi ya ce ma'aiki ya zama daban ne a cikin halittu. Haka aka sauko kan malamanmu irin su Maulana Muhammad Faida Ashek Abubakar Miskin radiyallahu anhu, shi ma ya zo ya yaba mana, ya yabe mana ma'aiki sallallahu a cikin baitocinsa na Mahajjatul Baida da sauransa. Kusan abuyatai da dama idan za mu ce za mu karanta a wannan wajen, gaskiya lokacinmu gaba ɗaya zai tafi saboda yawan wannan baitin. Shi Maulana Sheikh Abubakar Miskin yadda ya bai ma'aiki ya fara tun da ma'anawiyarsa ta Muhammadu, ta wannan sunan cewar Muhammadu kul ma'anahu muthna aw muthnan alaihi ma lahu ghayru hadha min ma'ani al-haqiqati. To ma'anil haqiqa ko kuma ma'anawiyya ta haqiqati ta haqiqa ta Muhammadiyya, tun a wannan ya fara ɗaukowa ta wajen bayyana siffan ma'aiki sallallahu, cewar Muhammadu kul ma'anahu muthna alaihima lahu ghayru hadha min ma'anil haqiqati. Kaga haqiqatul muhammadiyya, idan zaka so ka karanta ko kuma idan zaka so ka san shi kai saye a cikin Mahajjatul Baida, ranar sha Abubakar Miskin ya yabi ma'aiki iya yabansa. Duk baitoci yaban ma'aiki in baka samu a cikin nassin Alkur'ani ba, zaka samu a cikin hadisansa ko kuma asar na sahabbansa yadda ya suka yabe shi. To ba zai wuce a cikin wayannan abubuwa guda biyu ba ya yabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daman dukkan su suka samu wannan garsa, mana suka samu wannan gona, ko in ce wannan mashaya ta yabo, da kuma inda tushar wannan yabon take shine Allah sarki da ya halicce sa tabaraka wa ta'ala. Shi ya fara yabon ma'aiki, shi ya fara bayyana mana Fa ma'aikin nan fa a kowace gaɓoɓinsa Allah maɗaukakin sarki ya riga ya yabe shi. Wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa tadalla fakana kaba kausaini aw adna, da sauransu, har ma ya gama ƙololuwa wajen sanan Allah madaukakin sarki da cewarsa wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga khuluq ɗin nan zaka samu duk wata siffa ya kasance siffa ce ta sura, ko siffa ce ta halaye, ko siffa ce ta tabi'a, ma'ana siffa ce ta ɗabi'a, ko siffa ce ta ibadat da sauransa, dukkan su Allah madaukakin sarki ya riga ya sanya shi a cikin wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga nan, kaga uzuma ta ma'aiki sallallahu, ma'ana ya kasance yana kan hali mafi girma, mafi daraja. To kaga wannan ba shi da iyaka, ba shi da matsaya cewar ga fa halayensa, saboda halayen ma'aiki sallallahu abu ce da la tuhsa wa la tu'ad. Amma insha Allah za mu ɗauki daga khususiyarsa, khususiyar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu ɗan karanta muku a cikin Mukhtasar Khalil na fiqihi. Za mu bayyana khususiyarsa da Allah ya darajanta shi, ya ba shi fifiko, ya ɗaga wannan darajar nasa a kan. Ina za mu samu? Za mu samu a cikin fiqihi. Wannan littafi na Mukhtasar Khalil nan, a cikinsa akwai babi ta musamman da ya bayyana maka me waye ma'aiki. To za mu ɗauka, za mu ɗan taɓa a cikinsa daga cikin khususiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin Mukhtasar Khalil, mai Mukhtasar Khalil yake ce mana: khussan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi wujubi duha wal adha wat tahajjudi wal witri bi was siwaki wa takhayyiri nisa'ihi fihi wa talaqi marghubatihi wa ijabati wal mushawarati wa qada'i daynil mayyit al mu'thiri wa ithbati amalihi. Kaga mai Mukhtasar Khalil yake ce mana a farko a wannan littafinsa na babi na khususiyya ta ma'aikin sallallahu yake ce mana khussan nabiyyu. Kaga an khassasa, Allah madaukakin sarki ya khassasa shi, ya bashi khususiyya, ya bashi matsayi, ya fiffita shi wajen wajibtar mishi cewar bi wujubi duha, wajen sallan abin salatu duha da aka sani. Allah madaukakin sarki, kaga duk abu wanda yake da daraja, abu gurgudan darajar shi za a bashi wannan matsayin. To shi matsayinsa ya kai daman shi Allah madaukakin sarki ya siffanta ma'aiki wajen ibadat, wajen ibada, domin Allah madaukakin sarki ya riga cewar shi ibadar suransa gansa. Ai kuna ji ma'aiki idan ya fara ibada har wani lokaci kafafuwansa yana kumbura dan saboda yawan nafilansa da kuma yawan tsayuwansa na dare. To shi yasa salatu duha an san cewa sunna ce, sunna ce akan kowa, amma shi ma'aiki ya zama mashi wajibi saboda matsayinsa din a wajen Allah matsayi ce na a'la, matsayi ne na cewar matsayi ce ta makura. Shi yasa ma shi salatu duha da aka sani shi aka wajabta mishi, da kuma wal adha, da kuma yin layya. Kaga abin nan layya akan mu me ya zama sunna ce ta mu'akkada, sunna ce da aka fi so, amma akan ma'aiki yin layya wajibi ne saboda matsayinsa da kuma yadda Allah ya mishi khususiya, gwargwadon wannan girmansa da kuma darajarsa. Shi yasa wujubu duha da kuma al'adha ya zama mishi wajibi ne yayi sa. Abi Huraira radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: awsani khalili bi salasin. Allah madaukakin sarki ya khassasa ni, ya bani wannan matsayi, abubuwa guda uku ya zama mun wajibi ne a kaina. Na farko shine a sawmi ayyamin min kulli shahrin, yin azumi guda uku a kowace wata, mana duk wata wata da zai zo sawmi thalath ayyam. Kaga mu musulmai sunna ce a duk wata, amana a kowace wata za mu yi azumi guda uku uku, sunna ce. Idan mun ga dama mu yi sa, in mun ga abin nan, in ba mu samu mu bashi. Amma ma'aiki Allah ya mishi wajibi ne, ya hassasa mishi cewar saumi salasati ayyamu salasati ayyamin min kulli shahrin, da kuma wa salati duha, kamar yadda wannan mai Mukhtasar Khalil yake ce mana wujubi salati duha, da kuma wa naumin ala witrin, ba zai kwanta ma'aiki sallallahu yayi bacci a dare ba sai yayi sala abin nan, mana sai bayan yayi nafila, ya gama nafila, yayi wuturi, ya cika sallar nashi na dare tukun zai yi bacci. To wannan Allah ya hassasa shi akan wannan, shi yasa mu akan mu sunna ce, amma akan ma'aiki sallallahu wajibi ne. Da kuma wa tahajjud, raya dare wajen yin sallah ko kuma wajen yin addu'o'i da sauransa, ma'aiki ya zama mishi wajibi ne a duk dare sai ya tashi ya raya shi. Wannan wajibi ne a kansa, Allah ya wajabta mishi, domin Allah maɗaukaki sarki a cikin Alkur'ani yake ce mana: ya ayyuhan nabiyyu qumil laila illa qalilan, sai dai baccin kaɗin ya zama shine kaɗan, amma ya kasance ka tashi a cikin dare. Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi wajen tashi dare cewar qumil laila illa qalilan. Saboda haka raya dare akan ma'aiki wajibi ne, wannan yana daga cikin hususiyansa. Wa tahajjud, da kuma tsayuwan dare na wajen yin nafila. Wal witri bi hadarin, da kuma yin witiri bi hadarin, ko da ya zama shi ya kasance a cikin gari yake ba a cikin gari ba, ma'aiki sallallahu ya zame masa yin wutiri wajibi ne. Wasiwaki, da kuma yin aswaki. Kaga yin aswaki wajibi ne, shi yasa ma'aiki sallallahu da in ba zan tsananta muku ba da na wajibta muku yin siwaki, amma shi kuma akan sa wajibi ne. Laula an ashukka ala ummati. Kaga ma'aiki sallallahu da in ba zai zama mana mashaqqa, mana in ba zai yi mana ƙarfi, ba zai tsananta mana ba, da ya faralta mana yin aswaki a kowace rana. Amma dai mu ya kasance mana sunna ce, idan mun so za mu yi shi a kullum, amma a babin sunna ba wajibi ba ne. Amma shi ma'aiki yi masa aswaki a kullum, yin aswaki wajibi ne. Wa takhyiri nisa'ihi, kuma an ba shi zaɓi a cikin iyalansa, an ba shi zaɓi in ya so ya ‘yantar abin, in ya so ya rabu da matan shi a duk lokacin da ya so, ya kawo mishi wani, kuma in ya so ya rayu da su. An ba shi takhyir a cikin matayensa, amma kai ba a baka wannan zaɓin ba a cikin iyalanka. Wannan hususiya ce kawai aka ba wa ma'aiki sassan wajen zaɓen iyalai. Shi yasa ma'aiki sassan Allah maɗaukaki sarki yake ce masa a cikin nassin Alkur'ani da cewar turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Wannan ikhtiyar ne aka yi masa. In ka so ka zauna da wanda kake so, idan kake so da shi wajen zama, idan kake so da ita wajen zama, wajen rayuwa. In ba ka so, za mu fitar da ita, mu kawo maka ko abin nan kowace irin mace ce in wanda kake so. Wannan ikhtiyar ne aka ba wa ma'aiki sassan shi kadai ba tare da wani ba. Kuma wa talaki margubatihi, da kuma duk matan da duk macen da ma'aiki ya zame masa marguba ce a cikin zuciyarsa, to wannan matar a cikin shari'ar musulunci sakinsa wajibi ne ko kuma tasa kuma. Talaqi margubatihi, me ma'anar talaq? Saki. Marguba, me ma'anar marguba? Ma'ana abin da ma'aiki ya so a cikin zuciyarsa ya zama masa marguba ce, to wannan matar ta saku ko da a cikin gidan mijinta. Ai idan kun karanta waƙiya ta Zaid da kuma ita da Zainab bintu Jahash, da Allah maɗaukakin sarki yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa, ma'ana a astaghfirullah, abin da ma'aikin sassan yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa duk lokacinsa, mijin nata, ita mijin na Zainab, abin nan Zaidu, ma'ana Zaidu shi kuma bawa ne a wajen ma'aiki sallallahu, bawansa ne, ɗaya daga cikin abin nan bayinsa ne. To Matarsa idan sun samu saɓani, kullum yana zuwa yana gaya wa ma'aiki cewar gafa mata abin da matata tana min kaza kaza, gafa mata abin nan matan nawa bana jin daɗi wajen zama da ci da sauransa. Duk lokacin da ya zo ya gaya wa ma'aiki, ma'aiki sallallahu alaihi yake ce masa: "Amsik alaika zawjaka wattaqillah, haƙuri ku je ku zauna da matarka, ka ji tsoron Allah." Kaga wannan saɓanin da yake tsakaninta da matarsa ko kuma tsakanin shi da matarsa, shi waye? Shi Zaid ɗin, Zaidu da kuma matarsa da Zainab ɗin, wannan cece kucin na wajen faɗace faɗace, abin nan faɗacen nan duk fa abin nan ma'aiki da ya zama masa marguba ce fa wannan rashin zama na alkhairin nan Allah ya hana a tsakaninsu yake kawo wannan saɓanin, saboda babu ya zama marguba, babu ma'aiki ya riga ya sota, ya zama mata marguba ce. To wannan hakan, wannan kullum husuma yake faɗowa a cikin tsakaninsu. Kuma shi ma idan ya zo ya gaya ma'aiki, ma'aiki ya ce masa: "Amsik alaika zaujaka wa takilla." Yana ma'aiki yana jin kunyar a ce ka je ka saki matarka, ni zan aure ta. Wannan yana jin nauyin wannan abin, amma Allah babu ya riga ya gama hukunci cewar wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa fallahu ahaqqu an takhsha. Yace zaka ɓoye abin da Allah, abin da ka kudurta a cikin zuciyanka wajen so, kuma Allah ya riga ya yanke hukuncin cewar ya zama ta zama matarka. Wa takhsha nasa, kana jin tsoron mutane cewar ka auri matar bawanka. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce mana tsoron Allah fa shine mafi tsoro a cikin dukkan wani abu. Da Zaidu ya zo cewa ma'aiki sallam, ya Rasulullah, fa babu nasa a lokacin Allah subhanahu wata'ala falamma qada take ya ce masa: "Zawwajnaka, na riga na aurar maka, na riga na aurar maka." A saman sama ya kasance babu hijabi cewar aure ne tsakanin ma'aiki da Zainab bintu Jahsh. Shi yasa Zainab bintu Jahsh har ma tana alfahari da sauran matan ma'aiki sassan cewar ni fa Allah aure na ma abin jabatil musalli, kuma amsa kiran mai sallah. Amma kiran waye? Kiran ma'aiki sallallahu masallaci. In dai ma'aikin matsawar ya kira shi ya ji wannan kiran, wannan sallan zai yanke ko kuma ya bar wannan sallan amsa kiran ya je ma'aiki ya aike shi a kasuwa ne ko ma wani irin uzuri ne ma'aiki ya sanya shi, zai je ya aikata wannan uzurin ba tare da sai sallan ba, zai amsa kiran ma'aiki alal wujub. Wannan Allah maɗaukakin sarki shi ya bashi wannan matsayi. Shi yasa akwai wani lokaci a Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, wanda hadisi na al-Imam Bukhari ya rawaice shi, wani lokaci yana sallah, ma'aiki sallallahu da ya riga da ya kira shi, shi yana ganin cewar yana cikin ibada ne, yana cikin sallah. Kaga an sallah, an san cewar a cikin sallah idan mutum ya riga dai ya yi kabbara, ya tsaya, ya fara sallah, babu motsi, babu wani juyace-juyace ko kuma ya kai ma har wani ma wanda zai kasancewar kai kana yin sallah ba za ka je ka gama wannan sallar naka, babu kabli babu bari. Wannan shine wajibi. Daga baya da akun lima yuhikum, Allah da ya saukar muku alkur'ani, da ya saukar muku sallah, da ya faralta muku sallah, shi yake cewa amsa Allah da ma'aikinsa a lokacin. Kaga in ma'aiki ya kira ka, sallar naka nan zaka jinye shi, zaka ajiye shi, ba za ka yi sallama ba, kawai zaka ce na'am ya rasulullah. Ba me yasa ne ko a cikin sallah ma'aiki ko kuma an kama sunan ma'aiki za ka yi masa addu'a ko kuma ma'ana za aka hana ka gyara karatun alkur'ani saboda daban yake, daban yake. Don haka ma'aiki sallallahu daga cikin kenan wal mushawarati, da kuma yin shawara. Ma'aiki duk abin da zai yi a cikin addinin musulunci dole zai shawarci abokanansa Ma'ana sahabbansa. Wannan umarni ne ma na Allah maɗaukakin sarki da cewar wajen rashin biyan wannan bashin a kansa har ya rasu, shi talaka ne, ba shi da halin wannan biyan wannan bashin. To daga cikin husayina min husihim, ni na zama mafi mafi daraja a cikin muminai gaba ɗayansu, kai ma mafi darajar son zu, mana wajen kasancewarsu su zukatansu da kansu ma su kusanci wajen imani a kansu. Ma'ana ai a nan abin da ake fahimta wajen wannan maganar nasa cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim, cewar faman mata wa alaihi dainun, duk wanda ya rasu ya bashi da ake bin shi, walam yatruk wafa'an, bai bar wani abu wanda za a biya mishi wannan bashin ba, fa alaina qada'uhu, mu ne za mu riga, mu ne za mu biya mishi wannan bashin nasa. Wa man taraka malan faliwaratha aw fali wa duk wani wanda ya bar wani dukiya ya rasu, to wannan dukiyar akan iyalansa ne ko kuma ‘'ya'yansa da sauransa. Amma dai in shi ne ana bin shi, ya riga ya bar, ana bin shi da bashi a kansa, bai samu ya biya ba har ya rasu, to mu za mu rama mishi. To wannan ma'aiki sallallahu, wannan shine aula bil mu'minina min anfusihim din wanda ya kasance. Bayan haka wa isbati amalihi, kuma tabbatar da kan wani aiki na addini na alkhairi ko kuma aiki na ibada, to ya tabbata, ya kasance ya dawwama akan wannan aikin. Wannan shi ma khususiyar ma'aiki sallallahu alaihi, shi yasa yake ce mana a hadisi na ummuna Aisha radiyallahu anha, take ce mana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza amila amalan athbatahu. Ma'aiki ya kasance in ya fara wani aiki, to wannan aikin zai dawwama a kansa, ba zai yi yau ya yi shi gobe ya fasa ko kuma jibi ya fasa. In dai ya fara aiki na alkhairi, to zai dawwama a kansa. Wannan yana daga cikin hususiyar ma'aiki sallallahu, duk wani aiki in ya fara to dawwama yake a kansa. Amma kai in ka yau ka yi aikin alkhairi, in ka so gobe za ka yi, kuma in baka samu ka yi a goben ba, jibi za ka yi. Ba wajibi ba ne a kanka wannan azumin a kowane, ko kuma wannan aiki na alkhairi, ko kuma wannan ibadar da aka ce za ka yi, ko sallah na nafila na salatu duha da aka ce, ko kuma yin layya da aka ce. Yau in ka ga dama za ka yi wannan salatu duha, gobe in ka ga dama za ka bar shi, ko kuma yin wutiri, shafa'a, ana yin shafa'i da wutiri da ake yi da aka sani na dare bayan isha'i, to sunna ce akan mu. In ka so za ka yi a yau, in ka ƙi gobe za ka bari. To ma'aiki ya zama mishi wajibi kullum zai yi wannan shafi'i da wutiri, shi ya zama mishi wajibi ne, wannan khususiyarsa ne. Amma mu ya zama mana nafi abin nan sunna ce. Da wannan kaɗan daga cikin khususiyar ma'aiki. Za mu yi iktisari saboda insha Allah zaman mu na gaba za mu ci gaba da yadda yake bayyana matsayar da kuma khususiya da kuma girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyuka da kuma addini da kuma wajen ibada da kuma wajen mu'amala na iyalai da na sahabbansa, na kowace abubuwa ma'aiki daban yake. Duk al'amarinsa in ma'aiki in ka bibiya ya kasance daban ne da duk halittu, ba ma mu ba, annabawa da kansu ba za su iya ma su isa su haɗa kansu da ma'aikin sallallahu ba, saboda shi da kansa ma'aikin sallallahu ya riga ya zama musu mafi mafi soyuwa, mafi daraja da isa a cikin dukkan wani aiki ko kuma duk cikin musulunci da kuma na alkhairi da kuma ayyuka na ibada da kuma ayyuka na yau da gobe da kuma ayyuka na sauransu. Insha Allah za mu iktisari. Don haka yan uwa, wannan watan da muka shiga ta ce za mu karkaɗo da hankalinmu, za mu nasantar da zuciyarmu da kuma halayensa, ɗabi'unsa, kyawawan kuma yabonsa da kuma bayyana girmansa.